Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. A shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable ne ma barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum, wasu saurari, assalamu alaikum.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, matashin nan mai bibiya al'amuran ƙasa. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To akwai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allah, ina ga honorable mu fara da shiga cikin shirin kai tsaye saboda yanayin lokaci.
Gaskiya ne.
Mun kwaso abubuwan ba isan mu suke ba. Sa'a ɗaya ma da muke samu, Allah ya amfana ta. Akwai batun tsaro, wani abu da ya ɗaure wa al'ummar Najeriya kai. Rundunar tsaron Najeriya da kanta ta da sanarwa cewa akwai wani matashi ana ce masa Halilu Buzu, wanda ɗan Nijar ne amma yake shigowa Najeriya, shigo Zamfara. An ce kamar yadda rundunar ta faɗa, duk sanda ta yi ƙoƙarin kama shi sai ya gudu Nijar, ma'ana dai ta kasa kama shi. Kuma wannan mutumin an ce yana barna sosai dan yana shigo da makamai Najeriya, kuma yana sace mutane, dan ya sace mutane ma ya tafi da su, kuma yana ma wai haƙo gwal a Najeriya ma duka ya fita, kuma ɗan Nijar ne. Amma rundunar sojin Najeriya ta ce ta kasa kama shi. Honorable, abun yake?
To, kamar yadda kullum nake faɗa maka, Najeriya ta zama a house of comedy. Kamar da yadda na faɗa maka, ta zama makarantar nan ta Malam Jatau na Albarkawa. A yi tafi, a shewa, a tashi. Yanzu a ce lalacewar Najeriya, na faɗa maka, yau wani bakon haure shi zai sho, na faɗa maka, ya kafa sansani a ƙasar mu, yana haƙar dukiyar ƙasar mu, yana fita da dukiyar ƙasar mu. Banda dukiya, na faɗa maka, tunda yanzu ran ɗan Najeriya misali, ran kiyashi ma ya fi shi daraja. Yanzu misali, da ransa da dukiyarsa da mutuncinsa da darajarsa, gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatin Najeriya ba ta iya kare mushi. Yanzu ka duba, ɗan Amerika ne guda ɗaya kana gani aka sato shi daga Nijar aka shigo da shi Najeriya. Ka duba, rana ɗaya ta zo ta kashe duk wanda suka sato shi, wannan sojan Amerika ɗin, suka kuɓutar da kayansu, suka tafi da kayansu. Amma yau kana gani sojojinmu da aka kashe bila adadin, ko wannan satin kafin mai magana akan shi wannan Halilu Buzu, za ka ga a Zamfara, a wata local government guda ɗaya, abin da aka kwashe su 'yan ta'addan mutum 300. Sannan a
'Yan ta'addan ne suka kwashe mutane 300.
Sannan suka gangaro Katsina, Faskari local government, suka kashe mutum 80, suka tafi da mutane har da sojoji kai.
Aka tafi da su.
Aka to a no, suka kashe sojoji. To saboda haka duk waɗannan abubuwa da zaka ji, sai ka ga yau ina abin da ake cewa military intelligence, ka gane, ina civilian intelligence, misali kamar su DSS ɗin, duk suna ina? Ina kuma NIA ɗin mutuki? So za ka ga abubuwa ne da za su ci gaba da ɗaure maka kai, su ci gaba da ɗaure maka kai, su ci gaba da ɗaure maka kai, because duk abin da in ka zo ka gane, za ga ya tattaru a babu kishin ƙasa. Amma sojojin mu ƙanana, wallahi tallahi, dole ka yaba musu a halin da suke aiki, a condition ɗin da suke aiki, babu training, ba kayan aiki, ba kyakkyawan allowance, amma a haka yaran nan za ka gansu zarata matasa.
Suna miƙa ransu.
Wallahi suke miƙa ransu. Kamar yadda na faɗa maka, sansani guda a Faskari yan ta'adda suka yi attacking, na faɗa maka, suka kashe iya na kashewa sojojinmu, suka tafi da iya wanda za su tafi da su cikin dazuzzukan nan. Saboda haka za ka ga abubuwan nan, na faɗa maka, in ka duba kullum ba sa raguwa, daɗa ƙaruwa suke, because in aka ce yau abu ya ƙaru, sai ga lokacin da zai ƙara kunno kai, sai ga ya ninka su 10. Yanzu a ce wani ɗan ta'adda ɗan Nijar wai yanzu yau shi ya fi ƙarfin sojojinmu, ya zo, na faɗa maka Muzammil, abin da zai baka mamaki, yana da sansani a Zanzan, Yau wanda kawai aikinsa ake na haƙa zinari, ka gane.
Yana da a Zamfara.
To wannan, na faɗa maka, arziki da Allah ya shimfiɗa a arewacin ƙasar nan shi yake daɗa haifar da rashin tsaron nan. Amma gwamnati babu ruwanta, ta yi burus, ko ba gane ba, ta yi watsi da wannan, sai abin da bai da amfani, kamar yanzu Cyber Security Act ɗin da ta kawo, a ce za a tattara sama da tiriliyan 3 a ƙarƙashin mutum ɗaya. Ba a zancen wannan tsaro wanda muke zance a last week, magana physical security da sauransu, wanda a yanzu yanzu zaka iya maganin sa. Amma abubuwa, na faɗa maka, an bar su sun lalace, sun taɓarɓare. Mu ne fa, na faɗa maka, Allah ji kan Janar Sani Abacha, ya tafi muka yaƙi a Liberia, babu ma kuɗi, Najeriya ba ta da kuɗin irin waɗannan kuɗin yanzu da ake ɗiba na banza da wofi, amma saboda akwai kishi ta tafi Sierra Leone ta yi yaƙin nan, duk ta samo wa waɗancan ƙasashen zaman lafiya da 'yancin su. Amma yau sama da kusan yanzu mun doshi kusan shekara 20 muna cikin wannan bala'i, muna cikin wannan musifa na rashin tsaro, kuma kullum abubuwan daɗa haɓaka suke. Because me? A kullum yau mai lalla policy da gwamnati ke kawo shine na talauta al'ummata, na tsiyata al'ummata. To duk lokacin da ka ci gaba da tsiyata al'ummarka, ka ci gaba da talauta al'ummarka, to result ɗin da zaka samu kenan, Muzammil. To yanzu ka faɗa mu, ya zo a ce wai wannan Bununu, Bununu kake ce mishi kowa?
Halilu Buzu.
Halilu Buzu misali, a ce an neme shi an rasa, yana kara kaina tsakanin Nijar, ko ba gane ba, tsakanin Najeriya. Kuma yau mutanen da na faɗa maka muka zo muka bata da su, yanzu ne za su kamo maka mutum su baka?
Ina ne wai muka bata da su?
Su mutane Nijar mana. Ah, Ka manta takunkumai muka sa musu, takunkuman karya tattalin arziki, muka sa musu sanctions shugaban ƙasar mu, ko ka manta ne da wannan? Yanzu su ne za su baka haɗin kai? Ai duk abubuwan da muka faɗa kenan da Nijar da Najeriya.
Najeriya abu a hankali fa.
Yawwa, abu a hankali, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, ko ba gane ba? Mutanen nan na faɗa maka, Nijar, ƙasar Nijar ɗin nan ta taimake mu lokacin da ake yaƙin basasa, ka gane? Amma duk na faɗa maka aka toshe kunne, ko ba gane ba? Sai daga baya ake tunanin wai bari a zo a mending ɗin A gyara, bayan abubuwa a Muzammil sun lalace, sun taɓarɓare.
A gyara.
To yanzu na faɗa maka, in ka gangaro irin wannan rashin tsaro, ka gane, shi yake faruwa a Niger, shi yake faruwa a Zamfara, shi yake faruwa a Kaduna. Kamar yanzu in ka duba wani abin da ya faru, misali, duk ina maganar da ya shafi tsaro, kamar wannan satin da yake wuce akwai maganar aurar da yara.
A za mu zo wannan honorable, kafin mu zo baran je ga Kwamar Bello Basi Fagge. Wato ake na Halilu Buzu da ya tsallake gudu Nijar, sojoji suna cewa sun kasa kama shi, gwamnatin Nijar ta taimaka a kamo shi.
Wato Muzammil, tsaron Najeriya ya tsinci kansa a cikin wani irin yanayi tun a gwamnatin baya ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Zaka ga cewa 'yan ƙasar wace ai tarihi za mu ɗauko ne, saboda shi irin wannan wasan kwaikwayon ya faru a zamanin Buhari.
Buhari dai yau ɗin
In zaka iya tunawa a wannan teburin, ai na fi taɓa faɗa cewa akwai wani Abubakar Himma ɗan ƙasar Nijar da EFCC state declaring ɗin shi wanted akan yayi awon gaba da dala Amurka miliyan 394 da pound na Ingila miliyan 9.9 da naira ta Najeriya miliyan 369 a zamanin Buhari aka yi wannan.
Ka san Comrade, har yanzu ba a samu
Eh, ka gane ko? Eh, kana ji ko? Ai shi sa shi sa ai shi sa kana ji kana ji ai shi ai shi yasa nake so in haɗa maka hancin labarin.
Ko dala ɗaya bata Ya ci- ya gudu da kuɗin halak malak
Shi yasa nace maka, ka gane ko, sauyin da gwamnatin Buhari ta taka shi gwamnatin Tinubu yanzu take takawa. Ka gane ko, wannan sakacin da aka yi a zamanin Buhari, kaga dai shi kaɗai mutumin nan in ka haɗa abin da ya share da su ya tafi wajen naira biliyan 3 da wani abu ya share shi shi kaɗai, kuma ba a magana. Wai ɗan ƙasar Nijar wai shi aka ɗauko, wai aka bashi wai kwangila kawo makami da za a yi harkar tsaro a Najeriya, kuma ya awon gaba da shi, EFCC ta yi da clearing ɗin shi wanted. To kaga tarihi in ka haɗa hancinsa da abin da ya faru yanzu na shi wannan Halilu Buzu ɗin, zaka ga cewa ai kusan iri ɗaya ne. Su sun san ƙasarsa akwai doka da oda, akwai ƙa'ida. Babu wani mutum da ya isa ya tafi Nijar ya je irin wannan abu, saboda hukumomin tsaron su suna aikin su. Idan ma aka sami irin wannan badakalar, Muzammil, za a bincika ina ne aka samu gazawa wannan abun ya faru. Ba dalilin da zai sa a ce muna da hukuma ta DSS. Wannan rabul yayi magana ma military intelligence. Ni ban ga dalilin ma da military intelligence za su shigo ba, har ma a ce wai military ne suka yi declaring din shi wanted. Wane ne shi?
To ai tunda ana
Ka gane ko?
Yaƙi.
Ka gane, ai ba yaƙi ake ba. Ka gane ko, wane ne shi? Wane ne shi? Ka gane ko, shin shi ƙasa ce?
Labarin ma shine wai sun kasa kama shi.
Ka gane wani Ka gane wani abu, muna fito da gazawan mu a fili.
Duk sanda suka afka masa sai ya gudu.
Ai wannan mutumin kamata a ce police ne za su yi declaring din shi wanted, a haɗa kai da NIA su kawo shi Najeriya, saboda kamata a ce NIA suna da cikakken bayaninsa, kuma na tabbata hukumar DSS tana da cikakken bayaninsa, kuma ta san duk abin da ya faru a cikin wannan abu. Kuma na tabbata inda ana ƙyale su, ana sakan musu mara su da 'yan sanda su yi aikin su, ina tabbatar maka Muzammil, za su iya shawo ƙarshen wannan abun. Soja bai da kissa da kisisi na ta yadda zai iya tackling irin wannan lamari da ba ɗan uwansa soja ba. Military intelligence suna aiki ne da ɗan uwansu soja, saboda harkar da ta shafi aikata laifi irin ta soja za su iya detecting. Aikata laifi na civilian da akwai bambanci da yadda civilian yake aikata laifi da yadda soja yake aikata laifi. Hukumar DSS an yi ta ne domin ta binciki yadda farar hula yake aikata laifi. Shi kuma soja an yi shi ne domin ya binciki aikata laifi a cikin gidansa. Shi sa aka yi wannan DIA ɗin nan, Department of Military Intelligence. Ka gane ko? To abin da zai baka mamaki Muzammil, mutumin nan ba soja ba. Har ma wai ya kafa sansanin haƙo gwalagwale a Anka Local Government, an san wajen a Zamfara.
A Zamfara.
Yana da wannan sansanin shi ne.
In kuma in yaƙi gwal ɗin fita yake da shi.
To waye sani? Kai kayan shi ne, tun da ƙasar ba kowa, kowa zai zo
Nan an tara boda an ci abinci ba zai shigo shi gwal ɗin zai iya fita da shi.
A to ai sai da ya da shi. Ka gane ko? Ɗaya kenan. Banda wannan fa Muzammil, wannan mutumin yana da mazauni a dajin Sububu wanda yake a Shinkafi Local Government. Shi ma yana da sansaninsa a nan wajen, wanda a nan yake tattara mutane ya kasuwancinsu da shanu da sauransu ya shiga Nijar. In ya shiga Nijar ba zai tsaya ya wancan iya shegen da lalacewa ba a Nijar, dan ya san idan ya a nan sai buzunsa. Billahi lazi Muzammil, a Nijar ko awa ɗaya ba zai ƙara yi ba in yi wannan lalatar. Amma a Najeriya ne da dukkan nau'in jami'in tsaro muna da shi Muzammil, za a zo ana irin wannan lalatar, kuma kaga an yi abin ya tafi babu abin da aka yi, ba a dakatar da kowa ba, ba a binciki kowa ba, a zo a yi wani abu mai kama da wasan kwaikwayo. Yo na me za a ce wai hukumar soja ta Najeriya wai ta yi da clearing ɗin Wani ɗan Nijar civilian ba soja ba, we wanted. Haba Muzammil, da Allah da Annabi mu daina zubarwa da kanmu mutunci. Kai yanzu a ce wai Nijar ta yi declaring wani ɗan Najeriya wanted ya shiga Nijar ya rashin daidai, billahi lazi Muzammil, ko ba a sani ba sai sun ɗauko shi. Ba su isa ba. Saboda haka mu tsaya mu kalli tsarin tsaron Najeriya yana cikin wani irin yanayi wanda idan mahukunta aka ci gaba da zuba ido ana wannan tsarin na ai komai ba komai, Muzammil, za a kai matsayin da abin su karan kansu zai zo ya fi ƙarfin su. Sakacin ya kai sakaci, kuma wannan raunin na fitar hankali an fara samun sani tun a gwamnatin baya. Ina gaya maka Muzammil, gwamnatin baya ta dasa abubuwa na gazawa da kasawa da lalacewa a ƙasar nan, wanda idan ba a samu tartibiyar gwamnati wacce za ta yi aiki a matsayinta na gwamnati ba, ta kalli halin da tsaron ƙasar nan yake ciki, akwai matsala Muzammil. Lokaci ya wuce da za a rinka danka wa sojoji harkar da ta shafi tsaron cikin gida. A dawo a kalli tsari. Soja idan ya tafi makarantarsa ta soja, gabaki ɗaya ana koya masa tsarin yadda zai tsara ƙasa ne da yadda zai mu'amala da ɗan uwansa soja. Shi sa in ka kalli tsarin gabaki ɗaya, tsari ne zaka ga kamar akwai wani abu mai kama da ƙarfi. To dole kwakwalwarsa tana da alaka da ɗan uwansa soja. Amma ina tabbatar maka in ka haɗa soja da civilian zai iya yi masa dabara da wayo, saboda ba a koya masa mu'amala da civilian ba. Soja in yana da mu'amala da civilian ƙarfi yake sawa. Ɗan sanda da jami'in tsaro na farin kaya in yana mu'amala da civilian ƙwaƙwalwa yake sawa da wayo da dabara, ya san yadda zai samu abin da yake nema a wajensa. An daɗe ana saka sojoji a irin waɗannan abubuwan, me aka samu? Babu abin da aka samu sai zarge-zarge na sata da cin hanci da rashawa.
Kana ga 'yan sanda za su iya kama shi Halilu?
Babu abin da wane ne shi? Haba Muzammil, da Allah da Annabi, waye shi? Waye shi?
Kana waye shi? Gashi har ya tsallake, ya fi ƙarfin a kama shi.
Ina gaya ma gazawa ce da kasawa. Duk waɗannan 'yan ta'addar da ka san ana maganar su, su wani Dogo Gide, su wani Bello Turji, su wani wane ne, babu wanda 'yan sanda ba su iya kama shi ba. Kuma ina tabbatar maka yau Tinubu ya kirawo IG ya ba shi awa 24 ya ce duk wani ɗan ta'adda da ka sani a ƙasar nan mun baka dama, meye matsalar da ba za ka iya kawo shi ba? Within 24 hours in ba a kama shi ba za ka sauka ka gani za a ƙara yi.
Za a kama su?
Wallahi za a kamo su. Billahi lazi Muzammil, ba su fi ƙarfin jami'an tsaron Najeriya ba. In dai za a tsaya a sa musu ido, a ba su kayan aiki, a ba su kulawa, su je su abin da ya kamata. Ina ka taba ganin a Nijar wai ana mu'amala wai da soja wai yana rigima da civilian dan Najeriya? Doka suke ce musu a Nijar iko. Iko za a sa iko, tuni za su kamo ka duk inda kake aikata laifi za su kawo ka. Shi sa ƙasar su ta zauna cikin tsafta da ka'ida. Amma Najeriya, saboda dokokin Najeriya mun ɗauke sa aikin banza. Jami'an tsaro su suke fara karya dokan Najeriya. Hukuma tana kallon su, gwamnati tana kallon su. Mafi rauni na farko da ake fara samu na lalacewar tsaron ƙasa shine dokokin ƙasa ya kasance hukumomin tsaro ba sa bin su Muzammil. Wannan shine babban matsala da take faruwa. Ya kamata tsaron Najeriya su tsaya su kalli Najeriya, su siya mana kima da mutunci da daraja. Wannan abun ba yanzu ya fara faruwa ba. Shi sa na gaya maka in ba abu a hankali ba, duk wani abun kunya da ka san ya faru a gwamnatin Buhari sai ya ƙara faruwa a gwamnatin Tinubu. A yanzu ko shekara ɗaya ba a je ba. Shi a zamanin Buhari an yi Abubakar Himma ya share wajen naira biliyan 1 da wani abu, ya mafi biliyan 1, wajen biliyan 3 da wani abu, ya kaɗa kansa ya yi tafi kuma ba a yi komai ba. Yanzu shi wannan ya zo ya share mutane da gwalagwale da 'yan Nijar. Ai ba su isa su yi a ƙasar su ba, na gaya ma ba su isa ba, ba za su iya ba. Kaga dai ƙaramar ƙasa ce, ba za ka haɗa ta da Najeriya ta kowace irin fuska ba. Amma wannan yanki na jikinmu ba wanda ya isa ya tafiye wannan lalatar a Chadi ko ya yi ta a Kamaru ko ya yi ta a Nijar ko ya yi ta a Ghana, duk ba za su yi ba. Nan ne aka lalace, aka karya tsaron ƙasar, aka lalata tsarin gudanar da shugabanci a ƙasar, aka bar kowa ya ci karansa ba babbaka. Ta'addanci ya zama kamar wani industry ne da waɗansu suke amfani da su suna azurta kansu, kuma ana kallon su an kasa yin komai akan abu.
Barista, muna batu ne akan shi dan wannan Nijar din, Halilu Buzu, da ya saci mutane kuma ana zargin sa da shigo da makamai Najeriya, kuma har gashi bayanai ma sun tabbata yana da sansani da yake haƙan ma'adanai, gwal da zinare ya fita da su. Wannan matsalar tsaron ta ta'azzara har ta kai ga abin da yake faruwa kamar yadda Honorable ya fara faɗa da a jihar Niger, batun 'yan mata da za a aurar, har speaker na shugaban majalisar dokoki na jihar ya ƙoƙarin ya taimaka 'yan matan da ake zaton suna da rauni, an sace musu iyayensu, kuɗin da suka aka tara musu za a yi musu aure kuma da shi aka yi kuɗin fansa, kuma iyayen ba su dawo ba. Wannan ta sa shi shugaban majalisa ya ƙoƙarin ya ga ya taimaka, har ministar al'amuran mata ita kuma ta ce bata yadda ba, ta kai kotu. Honorable ya fara wannan magana, ka buɗe mana, honorable ya karasa mana.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Da izinin kabarin dan dagire sun kaɗan. Akwai wata magana da Bello Basi ya faɗa wacce take da muhimmanci. In baka manta ba, an taɓa yin wani tuburarren ɗan fashi da makami a lokacin General Ibrahim Badamasi Babangida, Rollins Anini, wanda igagari Najeriya. Nake jin har asistan kwamishinan 'yan sanda ya kashe, ya fasa bankuna, ya ɗebi kuɗi, ya zo yi watsin.
Suka ce a fim ɗin India.
To duk waɗannan Abubuwan ba abin da Anini bai ba. Ya dami a lokacin Benin City daga baki ɗayan tsohon jihar Bendel da Lagos. Amma a Executive Council meeting da shugaban ƙasa yake yi, kwamitin zartarwa, da shugaban 'yan sanda yana halartar wannan taron. An tashi daga taro, Babangida ikalli Inspector General of Police na wannan lokacin. Kawai tambayar sa i, "Where is your friend Anini?"
Eh, ina abokinka Anini?
Abinda kawai Babangida ya tambayi shugaban 'yan sanda. Shugaban 'yan sanda na lokacin ya san ya shiga uku. Ya ce, "Kai haƙuri sa, zan kawo mashi."
Subhanallah.
Anini bai ƙara sati ɗaya yana yawo ba. Aka je, waɗanda suka je suka kamo shi, ka fuskanta, bai fi mutum uku ne suka je suka kamo shi ba.
A lokacin.
A maɓoyarsa.
To dan an san za a iya kama shi.
Knocking ma aka yi mar ya fito gidan da yake cikin, aka kwankwasa mar. Ce, "Kai ne Anini?" Ya ce, "A'a, yana ciki, bari in shiga in kirawo muku shi." Ai kan ya juya ice zai gudu, an harbe makafa, an ragargaje makafa. A keken guragu ya dinga zuwa kotu har lokacin da aka harbe shi. To saboda haka sakacin masu mulki da rashin ɗaukar matakin da idawo shi yasa duk waɗannan 'yan ta'addar da aka irga su, ka gane ko, na yadda da ba su cewa 'yan sanda, DSS duk za su iya bi maɓoyarsu su kamo su, su gurfanar da su a gaban shari'a kamar inda suke wa ragowar masu laifi. Shi kuma idan ka kalli masa'uliyar wannan abin da ita ministan harkokin mata ta yi akan wannan sifika da i ɗauki kyakkyawan niyya, marayu da aka kashe iyayensu, inda ake cikin kuncin la haula wala quwwata, ba wanda zai ciyar da su, ga kuncin rayuwa, ka gane, ba da yake ɗaukar nauyin karatunsu. To kaga mu a fahimtar mu, ka gane, matseratarsu guda ɗaya ita ce aure. To amma abin takaici, aure da kake gani, aure da kake gani, aure da kake gani, na mun ta maso uku. To shine yanzu abin da kuma aka saka a gaba a karya shi a nan ƙasar musulmai ta Hausa. Ka fuskanta ko, mutane da yawa sun ɗauko kwangilar rusa institution ɗin aure. Shi isa wannan abin har zai tayarwa da ministan mata ta Najeriya, don an ce za a yi wa 'ya'yan musulmi aure guda 100. Ka fuskanta ko, ta fito tana ɓaɓatu, ta kai ƙarar wannan sifikan, wai ƙarar tasa da ta kai yaran nan kamata i a kai su makaranta, a koya musu sana'a. Ka fuskanta ko, wannan abin da sifika yi ya saba da dokar Child's Right Act ta 2003, dokar ƙananan yara ta shekara ta 2003. Ka fuskanta ko, tambayar da za ka yi wa minista, policyn wane gwamnati ne ilalata harkar ilimi yanzu ɗan talaka ba zai iya ba? Wace gwamnatin ce ta ƙarasa rusa ƙashin bayan ɓangaren ilimi da ɗan talaka ba zai iya ba, musamman ilimin da shi yake na gaba da sakandare? Shi dokar Child's Right Act ɗin da take magana, abin da take cewa dukkan yaro yana da haƙƙi isamu free compulsory basic education. Ka gane ko, kuma dole a bashi ilimi matakin farko a kyauta, free. Ka gane ko, sannan in an bashi wannan, to haƙƙin gwamnati ne na Najeriya ta ba da damar wannan free education ɗin. Duk makarantun gwamnatin a duk jihohin arewa, ba nan ne matattaran 'yan daba ba, ba nan ne matattaran 'yan shan ganye ba, waɗanda su masu mulkin da ake cewa ko awakansu kai ko karnukansu ba za su bari a irin waɗannan makarantun, ko kajinsu, ka gane ko, sun san za su kwashi cututtuka, ba za su bari ba. To saboda haka inda za a samu compulsory free education ɗin babu.
Ilimi na dole. Babu.
Kuma gwamnati aka ce ta bayar, yana ina? Duk jihohin arewa nuna min inda ake da sound wannan wajen da za a samu gurbin compulsory free education din da ake buƙata. Ka san ita wannan doka ta Child's Right Act, ka fuskanta ko, a ƙarƙashin section 21 ya haramta a yi wa yaro aure, wala mace ko namiji, sai ya kai shekara 18. Dokar ta yi tanadin cewa in ka aurar da yakka bata kai 18 ba, ko ka aura, ka gane ko, ko kai hanya a aura, ka aikata laifi. Sannan za a iya cin tararka, ka fuskanta ko, naira mai gugan naira 500,000. Ka fuskanta ko, sannan bacin haka wannan tarar ko kuma a haɗa ma da ɗauri na shekara 5.
Kawai laifinka ka aurar da ɗanka. Allah ya ji kan Malam Yahaya Faruku Cedi. A 2003 sanda aka yi dokar, ice ai shi jiran a yi domesticating ɗinta ta zama 'yar ƙasa a jihar Kano. Tunda federal legislation ce ta gwamnatin tarayya, duk jihohi sai sun domesticating ɗinta za su zama 'yar ƙasa. Shi zai auri 'yar ƙasa da 18 ɗin, ya aurar da kuma tasa 'yar ƙasa da 18, iga wanda zai ɗaure shi ko shekara 5, ko iga wanda zai ce sai ya biya tarar 500,000. To a yanzu kadamin da muke ciki, ba wani abu da ike shan hari a Najeriya, musamman a ƙasar musulmi, da yawa mutane sun ɗauko kangilar sai an rusa aure. Ka fuskanta ko? Ta hanyar yin dokoki. Wace doka za ka yi da ta wuce ta Allah? Allah ya tambaye mu, kul a antum a alamu amillah, ku ne kuka fi sani ko Allah? Allah duk ya fi mu sani. Dokar me zaka kawo? Yan majalisa na jihar Kano, a hirɗinku da wata kuyi doka aure. Duk wanda iga cewa wai za a zo a gyara wata doka aure, a sa shekarun aure, a sa abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, to wallahi ba ma sai an gaya ma ba cewa kan gilan bai yahude izo a rusa al'umma. Ka san shi bature da izo har iban Najeriya, ka fuskanta, ya ban mu da dokoki intact. Gwamnatin jihar Arewa ita ce ta fara ɗaukar gagarumin mataki na farko na karya kashin bayan shari'ar musulunci. Da criminal abubuwa da komai shari'a Allah ake yi. Aka zo aka yi Northern Nigerian Penal Code ta 1960. Tun da kasan nan aka rusa shari'a. Har yau da aka yi wannan shari'ar ta Zamfara, ta Kano, ta Katsina, ta Sokoto, ta Maiduguri, har yau ba ta iya cike gurbin abin da aka rusa a wannan 1960 din a Northern Nigerian Penal Code ba. Abu ɗaya ne tsira, shine harkar Islamic personal law. Shine mu'amalar yadda za ka yi kyauta da kuɗinka, yadda za a yi rabon gado, yadda za ka yi ka ba da wakafi ko na gidanka da na aure.
Su ne kawai ake na musulunci.
To kuma yanzu auren ta ko'ina ta ko'ina ƙoƙari ake a rusa shi. Saboda haka al'umma su ji su faɗaka, duk wani attempt da za a yi a canja dokar aure da isaba abin da Allah ya sa, su kansu turawan da suke ƙoƙari, ai Allah ya gaya mana, walantar da ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum.
Hatta tattabi'a millatahum.
Ba za su taɓa yadda da kai ba, da ba yahude da manasare, sai sun bi irin tsarin da suke kai. Yanzu wannan tsarin da suke kai, su kansu a cikin wayyo Allah da la hawla wala quwwata suke. Bari in baka misali irin yan bal ɗin nan. Yanzu akwai dan bal ɗin ƙasar Ghana, ya gama yin arziki a harkar bal, ya auri wata baturiya. Dab da zai yi ritaya daga harkar bal, suka ta ƙoƙarin yadda za su bata a irin dokokinsu na can ƙasar. Duk abin da ka tara a duniya, in aka yi wannan rabuwar, shikenan rabi nata ne.
To.
To wannan yana daga cikin abin da za a kawo mana. Ka yi shekara 35 kana aiki, tana fakonka ba ƙaunaka take ba.
Wataƙila ma sai a shekara ɗaya ƙarshe.
Kana yin ritaya da fansho da giratuti da shauransu, shikenan a zo a raba.
Wataƙila barista a shekarar ƙarshe za ka gama aiki ka aure ta ma.
Yes.
Ka yi shekara 35 ba ita.
Yanzu kamar yanzu akwai ɗan bal Cristiano Ronaldo. Abin da ya hana shi aure kenan. Wacce ike zaman da ita take haifa mai 'ya'ya.
Georgina Rodriguez.
Zaman daduro suke saboda tsoron kada wannan abin ya faru a gare shi.
Sunan matar tasa. A ya ce dukiyar duk ya sa da sunan mahaifiyarsa.
Abin da ake so to kai musulmi, irin shigen waɗannan abin a zo watakila wata ran a kakaba ma.
Ga Hakimi kake magana.
Akwai wani ɗan bal Ashraf Hakimi, ya auri wata ɗan Maroko, ya auri wata mawaƙiya 'yar Spain, suna zaman aure.
Na Morocco.
To irin waɗannan cututtukar da aka yi wa ragowar mutane, yana da izina da ilimin wannan, ya san za a yi mar. Duk abin da ya mallaka a duniya ashe da sunan babarsa yake siya. Albashinsa yana dira a cikin account ɗinsa, akwai automatic order na cewa za a yi transfer ɗin kuɗin zuwa account ɗin babarsa. Kawai ana haka sai ga ta a kotu.
Ita bata san an ya sa sunan babarsa a dukiyarsa ba.
Cewa a raba auren. In an gaba kuma, duk abin da biliyoyin da itara a duniya tana buƙata a bata rabi. To sai a sannan bata sani ba kwado i fito daga ruwa. To irin waɗannan abubuwan, su kansu turawan da su kansu waɗanda suke abubuwan, ya zame musu ƙarfan kafa.
Allah ya kyauta.
Saboda haka dan Allah waɗanda suke ƙoƙarin rusa harkar al'umma su janye, ka gane, a ƙyale al'umma.
Allah ya kyauta.
Tsarin Allah ɗaya a harkar aure aka ban mana, a haƙura a ƙyale mu.
Allah ya kyauta.
Yanzu ita minista, ka fuskanta ko?
Na.
Me isa bata taɓa kula da cewa waɗannan marayun ba? Me isa bata taɓa kai ƙara wajen Inspector General of Police cewa a kare haƙƙin waɗannan matan da aka kashe iyayensu, a bi barayin a ƙwato kuɗin fansar da aka ba su? Me isa bata je kotu ta nemi oda da za a tilasta jami'an tsaro su hana 'yan kidnapping ba, sai dai neman odan a hana aure? Yanzu da karuwanci suka shiga, ba wanda zai fito i Allah wadai da shi.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Barista ya ga magantu honorable baran da gurinka. Wannan abu da ya faru, 'yan Matan can da aka so a yi musu aure, har ministar mata ta Najeriya ta kai ƙara wai bata yadda ba.
Na'am.
Za mu so mu ji asalin labarin yadda ya samu asali.
To, kamar yadda nake faɗa maka, watan abin da ya faru, akwai shi dagaci na Kuriga Local Government.
No. No. No.
A wani tudu wani gangare suka haɗu da speaker. Yake faɗa mashi.
Speaker na jihar Niger.
Na jihar Niger.
Haka ne.
Akwai yarinya ana so a aurar da ita, gashi ma wanda zai aure ta ya tada bore, ya ce sai an mai mishi da kuɗin aurensa, saboda an ƙi a aura mishi yarinya, gashi ana ta ja mishi rai, ana ta ja mishi rai saboda an rasa yadda za a yi.
No. Saboda talauci.
To, abin da ya faru, ita wannan baiwa Allah sai ya zama na ubanta aka sace. Bayan an sace ubanta, yan ta'adda suka ce sai an kai naira miliyan 1. Aka gangan da aka kai miliyan 1. Bayan kai miliyan 1 suka ce sai an ƙara kai wata miliyan 1 din. Saboda haka da wannan kuɗin aure ka aka haɗa aka kai musu, ya zama na naira miliyan 2, amma suka kashe wannan bawan Allah. Yarinya ta zama ba uba, Ta zama mareniya.
Ba kuɗi, ba uba.
Lokacin da speaker ya ji wannan labari, sai ya nashi binciken na ƙarƙashin ƙasa, ya tabbatar da maganar da dagaci yake faɗa mashi haka ne. To, hankalin speaker sai ya tashi da Niger, sai ce, "Ah, to in dai za a samu wannan, to lalle akwai waɗansu yara irin waɗannan." Saboda haka da zarar ya wannan sai ce to a je a yi bincike a ga irin waɗannan marayu wanda aka kashe musu iyaye, Muzammil, a wannan local government din, a zaɓo su ko kuma a binciko su waɗannan wanda suke cikin wannan hali. Da aka zo aka kafa kwamiti, dagaci da komi da limaman gari da duk whatever, haka aka yi, sai aka samu mutum 270 marayu a Kuriga local government.
No. Wa'anda irin aka yi kidnapping din iyayensu, an kashe su, kuma za a aurar da su ba yadda za a yi.
Aka kidnapping Ba yadda za a yi.
No.
Speaker sai ya ce to shi yanzu abin da yake da hali mutum 100 zai iya aurarwa.
No.
Saboda haka da kayan ɗaki da komi, ya ce abinci ko mashi da sadaki, duk abin da ka sani. Aka yi jimillar kuɗi naira miliyan 65 ya bayar. Saboda haka ita wannan minista wanda kullum muke magana, za ka ga waɗansu ministocin da aka zaɓa ba su cancanta ba, ba su da capacity.
Kuma ministan mata.
Ministan mata. Na farko kaga ya kamata tana da ita ma nata intelligence report din. Ƴaƴan nan sun kai shekara 18 takwas. Ƴaƴan nan a wani hali suke ciki? Ka gane, ta yi independent investigation, amma ta kai shi ƙara, ta kai kotu a dakatar da shi daga wannan aure da za a yi na waɗannan yara bayan Allah marayu. Ka gane? To, abin da nake so za ka san, mutanen arewa muna cikin A'a, ba wannan ba ma.
Haka ma an ce ta janye karar ko? Barista na je magana.
Ka gane? To ai na faɗa maka, to ai da mun ƙara ba inda za ta je, saboda shi ma speaker ɗin lauya ne, yace yana jiranta ko ba gane ba su haɗa a kotu, amma aure ba zai fasa ba. To amma abin da za ka gane, musifa da bala'i da arewacin ƙasar ne yake ciki ba ƙarami ba ne, because in ka duba baki ɗaya, Muzammil, an yi wa arewa ƙofar rago. Na farko an mana ƙofar rago da talauci, ka gane, an mana abin da an rusa mana zamantakewar mu. Na biyu an mana ƙofar rago da ƙwaya, yaran mu suna shan ƙwaya da fiye da yadda baka zato, samarin mu. An mana ƙofar rago, ina faɗa maka yanzu, da 'ya'yanmu ƙanana mata, ko ba gane ba, suna cikin karuwanci, samarin kuma da 'yan mata suna cikin caca, duk wani dai da ka sani alkaba'i wanda yake rusa al'umma yanzu ne yaran mu suke ciki suke aikata babu dare babu rana. Saboda haka wannan musifa na faɗa maka, kai tunani, a one local government an samu marayu 270 a local government guda ɗaya fa, wanda na faɗa maka suka isa aure, akwai wanda ba su isa aure ba. So saboda haka kana zancen in ka ɗauko kawai data ko kuma information na local government guda ɗaya na marayu wanda aka yi sanadiyar kashe iyayensu babu gaira babu dalili, sun kai akalla yanzu ka ɗauki Kuriga ɗin za a ɗauko da wanda suka isa da wanda ba su ba da mazan da mata, sai ga ana zancen dubunnai. So ka ɗauki kuma local governments baki ɗaya na arewacin ƙasar nan, in ka buga dubun marayu nawa za a samu? Amma wanda na faɗa maka gwamnati ba ruwanta da su, ba ta kula da welfare ɗinsu, ba san ma me suke ciki ba. Waɗannan na faɗa maka in aka yi rashin sa'a su ne suke ƙara shiga wannan harka, ka gane, na ta'addanci, na kallar su, na sai da ƙwaya, na caca, da su zama karnukan farauta na duk waɗannan musibu da bala'o'i da muke ciki. To wannan nake so ka gane. To yanzu Muzammil, a zo a ce wata minista ta ce ka a aurar da 'ya'yan nan, misali nake faɗa maka, kuma 'ya'yan nan ba su da yadda za su aurar da 'ya'yan nan. Ka ga me ake so 'ya'yan nan su shine magana easily, ka gane, 'yan mata ne sun shiga karuwanci, in samari ne kuma sun shiga irin waɗannan vices din, waɗannan alkaba'in. Sannan kuma Muzammil, bala'in da zaka sani yanzu da muke ciki, wanda na faɗa maka Malam Daurawa shi zai je ya gracing din wannan zaɓe. To ina son ya ji ko sako ya je gare shi.
Wani zaɓe?
Ɗaurin aure da za a yi, ba magana zaɓe ba, shi zai je gracing wannan auren. Gwamna ya bashi ticket da shi da duk magoya bayansa.
Na Naija da zai?
Naija, eh, da makarrabansa ya bashi.
Ma'ana shi zai je ya sa albarka a auren?
Yawwa, Eh, a auren da komi ya bashi ticket da komi da komi. Su Malam Aminu Daurawa da ƴan uwansu malamai su suka yi Muslim Muslim ticket.
Su malamai?
Kwarai da gaske.
Su suka gaya ma
Su suka kai goro, suka kai gogoro musu, ina faɗa maka gaskiya.
Ina laifin ka ce wasu malaman dai.
Shi ne ce maka ai waɗansu ba gane ba suka kai goro suka kai mari, ko ba gane ba, musamman malamai na ƙungiyar Izala, cewa a zaɓi Muslim Muslim ticket ɗin nan. To duk inda musulmai yake da musulunci, magana ce ta adalci a gabansa. Ya Kamata yadda suka dage suka je wurin shugaban kasa suka gan shi, ka gane, to ya kamata su dage, ko shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ko speaker ko deputy senate president ko NSA, dukkan su yan arewa ne musulmai. Musibar da ake ciki a ƙasar nan da arewacin ƙasar nan ba kaɗan ba ne. Yunwa, Muzammil, yanzu ita ke hallaka mutumin ƙasar nan da musamman ɗan arewa. Ba zai iya sayan kwanan shinkafa ba, kwanan shinkafa ya doshi naira 5,000, Muzammil.
Haka sukari 5,000.
Haka sukari 5,000. Saboda haka yunwa tana kashe mutane a cikin gida, Muzammil. Yunwa tana kashe mutane akan titi. Yunwa tana kashe mutane a asibiti. Yunwa da ciwo yana kashe talakawan ƙasar nan. Amma malamai, sarakuna, akademiya, kowa ya kama bakinsa ya shiru. Ko ba gane ba, da kuma level of poverty ɗin nan. Duk kuma
Na ji wani ya ce da za a yi yadda aka yi wa Jonathan.
Ka gane?
Aka yi ta huɗu ba.
Kwarai da gaske, kuma duk talaucin da suka yi ta huɗu ba, kuma duk talaucin nan wallahi ba Allah ba ne ya kawo shi, ko ba gane ba, mummunar, ka gane, mulki da mummunar shugabanci shi ya kawo mana wannan musifa da wannan bala'i. Saboda haka ina faɗa maka marayun, ko ba gane ba, local government ɗaya kenan. Ka ɗauki kamar yadda na faɗa maka ragowar local government da suke northern Nigeria. To za ka ga watan quantum, watan Girman abin ya wuce duk yadda ba a zato.
girman abu.
Amma yau kana ganin mutum ne zai a sai mishi mota, dan majalisa shi kaɗai, ta mota naira miliyan 500 ya hau, ko ba gane ba?
Miliyan 500.
Miliyan 500 mutum ɗaya. Saboda haka mutum ɗaya ina faɗa maka yana da wai constituency allowance ko project whatever na 500 million. Yau gwamna na faɗa maka ya rugurguza al'ummarsa shi kaɗai, ka gane, ya raya 'yan ƙasashen waje misali duk kwangila sai kwara na faɗa maka, sai ɗan China, sai ɗan kaza, sai ɗan kaza.
Allah ya kyauta.
Saboda haka za ka ga wannan talauci, ka gane, da gangan na faɗa maka it is artificially created. Ba wani abubuwa na arziki da yake komowa kawo. Niger ƙasar noma ce da dukkan rago ƙasashen arewa ba a iya zuwa gonakan nan. Saboda haka ya kamata ni shawarar da nake bayarwa a shigo da abinci da gaggawa, ko ba gane ba, a karyar da shinkafa. Lokacin da shinkafa ta karye, duk abin da ka sani ragowar abubuwa za su sako, za su yi sauƙi.
Wannan bodar dai a buɗe take nan.
Ba boda ba, gwamnati ce uwa ce makarbiya, ka gane, malamai su ba ta shawara, ba a horar da al'umma da yunwa, ba za ka horar
Na cewa suke wai kamfanonin gida da aka ba su dama su shinkafa za su kare.
Ba za su, ina za ta karye? Su ma duk ba su suka aka ba su kuɗaɗen mu ne. A fito da wata formula ko wani tsari, ko ba gane ba, yadda za a yi converting wannan bashin, ka gane, ya sa na faɗa maka bashin, ka gane, a mai musu da shi bashin su rage kuɗin shinkafar. Kafin na faɗa maka gwamnati ta tsaya in ta hankalta ta ji shawara ta shigo da shinkafar nan daga Thailand, ta shigo da shinkafar nan daga Vietnam, a ce yau buhun shinkafa ya dawo naira misali 10,000. Kar ka manta na faɗa maka fa minimum wage 30,000 ne, a darajar 30,000 yanzu ta dawo 3,000. Yanzu mutumin da yake ɗaukar 30,000 ba zai iya sayan kwanon shinkafa guda ɗaya ba.
Kamar Bello Basi Fagge, ka ji abubuwan da suka faru a jihar Niger da batun ƙara da ita minista ta kai shi speaker wanda ya yi abin kirki, ya kamata shirin ɗaurin ɓoye ya ba masa. Speaker na jihar Niger mai shugaban majalisar dokoki, ban san me za ka ƙara kan wannan batu ba.
To, Muzammil, wato matsalar da take faruwa a cikin rukunin ko kuma kunshin ministocin shugaba Tinubu, akwai ɗanyu da yawa waɗanda suke azarfaɓin neman suna ga gwamnati ga kuma ƙasashen waje da nuna cewa wani lokacin suna gaza yin aikinsu, musamman akan harkar tsaro. Idan ka ɗau dukkanin ministocin tsaro, zaka ga cewa ya kamata ma idan aka tashi harkar da ta shafi canji, tunda shi shugaba Tinubu ya ce a ƙarshen shekara zai duba waɗanda suka gaza zai canza su, to ya kamata a dubi waɗanda ya kamata a sauya musu waje daga ɓangaren tsaro su da ɓangaren siyasa. Dan zaka tadda ministan tsaro ya zama ɗan baka mai kare shugaban ƙasa, zaka tadda mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro ya zama mai kare gwamnati, sun ajiye aikinsu.
Me yasa?
To normally zaka ga ita kanta ministar ai tana son ta nuna kumajin yancin mata a matsayinta na ministar mata, sai ta sauka daga kan layi. Inda illar take, shin tana ina yaran nan yan mata ake samun wani mutum dan tasha shi shi kadai ya zo ya kada su kamar shanu ya daji da su? Kar ta manta a ranar 26 ga watan biyu a
To ai a satin ma
Wasu abubuwa faɗa.
ranar
A satin ma na faɗa maka an ɗauki mutum 300.
Kar ta manta a ranar 26 ga watan biyu na shekara ta 2021, Muzammil, an yi awon gaba da ɗalibai 271 a Gammas Day Secondary School Jangebi a Talatan Mafara. A ranar 16 ga watan 8 da na shekara ta 2021 an yi awon gaba da ɗalibai guda 15 a Gamman College of Agriculture Bakura. A ranar 1 ga watan 9 na shekara ta 2021 an yi awon gaba da ɗalibai 75 a Gamman Secondary School ta Marado. To duk tana ina?
Mata Ne?
Duk mata ne, ka gane ko? Ai a Zamfara adadin matan da aka yi awon gaba da su na reported cases kawai, Muzammil, kafin ka je Niger, kafin ma ka je abin da ya faru ranar 15 ga watan 4 na shekara ta 2014, yaran Chibok guda 276 da aka yi awon gaba da su, tana ina a lokacin? Ina kuma jin nata na yancin mata? Ai yanzu magana aure ake, wannan kuma dan tasha ne ya awon gaba da su. Me isa wace je ta kai gwamnatin tarayya kara ba akan haƙƙin ta ne ta tsare su? Tana ina aka irin waɗannan abubuwan? Ba a kama kowa a cikin jami'an tsaro ba. Duk wanda ya aikin sa.
Ba a duba an ga wane ne ya gaza aka yi irin waɗannan abun ba. Saboda haka magana 'yancin mata da kariya da suke magana ce ta tsaya iya fatan baki ce. Duk wacce take humajin 'yancin mata ga inda ya kamata ta kare 'yancin mata, ta je ta gurfanar da gwamnatin tarayya a kotu akan sakacinta. Sakacinta ne yasa ake sace yaran nan 'yan makaranta. Saboda haka ɗalibi ko ɗan Najeriya, Muzammil, yana ƙarƙashin kulawar gwamnati. Ɗalibi kulawar da yake ƙarƙashi na gwamnati na musamman ne, domin kayan gwamnati ne shi kai tsaye. Saboda haka cin mutunci da gazawa da kasawa shine ka tura 'yarka makaranta, Muzammil, wacce kana sa ran cewa akwai gwamnatin da zaka ta kare maka mutuncinta da 'yancinta, wani ya zo ya awon gaba da ita, ya kaɗa kai ya tafi, ya ɗauko waya a cikin ƙasar, yana waya yana cewa a kai masa kuɗi waje kaza. Har ma kaji an ce an san wane ne, wani lokacin kaji an ce Dogo Gide ne, wani lokacin kaji an ce wane, an san uwarsa, an san ubansa, an san dajinsa, an san inda yake zama, tana ina bata je ta kai gwamnatin tarayya ƙara ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwan ya kamata su yi taka tsantsan akan abin da ya shafi addini da al'adun al'umma. Kowa ya je ya ji da kansa. Babu wanda ya ce daga arewacin Najeriya zai je ya kai gwamnatin wata jiha a kudu ƙara akan karuwanci da ake barin yara ƙanana suna yi akan titi yan gudu ibinu. Saboda haka ishu na aure yana tafiya da al'ada da ɗabi'a irin tamu. Babu wani mutum da ya isa ya duro ya ce zai saita mu akan yadda yake so. In mu ba mu saita shi ba akan mummunan layin da yake bi, mummunan tafarkin da yake bi ba, to mu layin da muke bi Turawa ma zuwa suka gan mu, suka ƙyale mu, kuma suka kimanta mu, suka darajta mu, suka gane cewa rayuwa muke irin ta mutane ba ta dabbobi ba. Da suka dashi danka mulki domin ai mulki irin na mutane, sai suka danka shi a hannunmu. Saboda haka ya kamata su rinka yin taka tsantsan akan irin waɗannan abubuwan. Kowa ya ji da abin da yake damunsa. Ishu na aure yana da alaka da al'ada, yana da alaka da addini. Saboda haka irin wannan azarbabin ya kamata a bi shi a hankali, a yi taka tsantsan. Kuma ina shawartar shugaba Tinubu akan cewa duk irin waɗannan ministocin waɗanda suka gaza yin aikin su, Muzammil, waɗanda suka bige da neman suna da bambaɗanci, ya kamata a yi reshaping ɗinsu idan aka tashi canza su. Da yawa daga cikin ministocin akwai waɗanda ba su cancanta su tsaya inda suke ba, Muzammil. Kawai an ɗauki kujera an ba su, su sun ɗauka kowace kujera kake kai siyasa za ka yi, wanda ba haka ba ne. Shi tafi da al'amuran al'umma yana tafiya ne da ilimi da hankali da nutsuwa da wayewa da fuskantar ɗabi'a da rayuwa da addinin mutane da kuma al'adarsu. Wannan shine wayewa kuma shine tsarin gudanar da shugabanci na gari.
To Allah ya kyauta. Barista, baran dan waiwaye ka kan wani batu a gurguje kafin in koma ga honorable. Akwai wani abu da yake damun al'ummar Najeriya duk da wannan halin da ake ciki, talauci, abinci ya wahala, ga tsaro, ga sauransu. 'Yan Najeriya suna kuka yadda ga 'yan wasu ƙasashen suna shigowa ƙasar su suna taka su, kuma 'yan ƙasashen wajen sai ga suna samun goyon baya daga wasu jami'an tsaro ko wasu hukumomi. Akan zargi 'yan ƙasar Lebanon da ake cewa Lebanese kwarori da sukan taka al'umma. Haka tana faruwa a kowace jiha, musamman a nan jihar Kano. Akwai wani kwara da aka zarge shi da ya kona gidan wani mutum, kuma yana bi an je kotu, amma yana ta bibiya yana neman sai ya murkushe wannan shari'ar, duk da zargi ne, amma dai mutane suna da kuka akan wannan. Zai ga mutanen suna kusan su fi ƙarfin 'yan ƙasa akan irin wannan batu. Ban san me za ka iya tofa ba.
Wato ka san abin da yake faruwa, ai lalacewa, cin hanci da rashawa da kuma rashin kishi da yawa a cikin al'umma duk shi yake jawo haka.
No. No. No.
Kowa yana hutawa isakata da iwala a ƙasarsa.
No.
Amma ɗan Najeriya, Haji Muzammil, ka fuskanta ko za ka ga shi a ƙasarsa ici bugu, in ya fita ƙasar wani can ma ici bugu. Ka yi tafiye-tafiye kala-kala, duk ƙasar da ka sauka a international airport, honorable, za ka ga irin banzan treatment da ake ba 'yan Najeriya, saboda da ka sauka kai mai laifi ne. Amma kuma ka je ko da nan Aminu Kano International Airport ne, ka je international wing, ɓangaren da jiragen ƙasashen waje suke sauka, kaga inda jami'an tsaronmu suke ba da girma na ba gaira ba dalili ga waɗannan bakin. Ba ma ƙoƙari ake a binkita jakarsu ba, a ga me ake me ake ƙoƙari a samu daga
To ji suke sun fi su daraja ne kuka?
Me za a samu? Ai ba wai daraja ake ɗauka ba, a'a, me za a samu? To shi isa wannan abin, wannan wanda ake zarga ya zo ya ana zargin ya ƙona gidan wani don zummar a biya shi insurance, ka gane ko?
Gidan wani mutum.
Wanda kuma ka duba inda abubuwan kwata-kwata ya zama tarnaki, shari'ar taƙiwa.
Ana zargin gidan haya ya kama.
Ya je rijistar inshora dan a biya shi in wani abu ya faru. To kuma ana zargin da kansa ma ya kona gidan, ana zargi. Kuma shi wancan mai gidan ya kai kara, amma yana neman shari'ar ya mata dudurudu ya bi ta sama.
To ai kaga illan Najeriya kenan.
Yadda ake zargi, eh.
Eh, banda Najeriya ba inda bako ike zuwa igagari ɗan ƙasa. A honorable, in ba a manta ba, nan shekara 30 baya shigen haka ya faru. Wani ɗan siyasa daga Lebanon izo jihar Kano, ya kama harkar business kala-kala. Ana ji ana gani Mr. Akkad, ka fuskanta ko?
Syrian Jew ba?
Eh, dan Siriya ne.
Dan Siriya ne.
Ana ji ana gani Mr. Akkad izo Ikwacewa Alhaji Baban La'ila dukkan kamfanin nukansa na tanari
Ya cuci baban La'ila.
La haula wala
majima a jihar Kano, a Najeriya.
A jihar Ɗan Siriya, ɗan ƙasar Siriya.
Ka gane? Ɗan Siriya, ka gane ko? Izo in murkushe shi.
Ya haɗa baki da jami'an tsaro a lokacin.
Ya ƙwace masa dukiya, ba wai dukiya ba, a'a, kamfanin naka majema wanda ike ya ɗebi dubun
Ɗan ƙasa bai tsira ba.
Da tanneries ma. Banda tannery da ginneries ɗinsa duka.
Wanda ma'aikatu ne da suke ɗaukar, ka gane, dubunnan 'yan jihar Kano. A wannan lokacin, sakamakon waɗannan tanneries ɗinsa, 'yan jihar Kano, ka fuskanta ko, sun yi ƙarfi, sun yi arziki a harkar fata. Kuma tun lokacin da aka yi taking over ɗin wannan business ɗin daga wajen su Alhaji Baban La'ila, ka duba ka gani 'yan fata arziki suke yi ko talaucewa suke yi? To waɗannan abubuwan, waɗanda suke jagorori a cikin al'umma, ka gane ko, su ne ba su san haƙƙin kansu ba, kuma ba su san ciwon kansu ba. Kai in kana ganin kai Allah ya rufa ma asiri, ko kai babba ne a jami'in tsaro ko makamancin haka, ka fuskanta ko, kai ballagazar da haƙƙin naka domin ɗan mata'i da zaka sama, ka fuskanta ko? To mutane su tabbatar cewa shi shu'umin abu alhaki kwikwiyo ne, sharri ka shuka, wataran shi kuma sharri duk inda kake wallahi sai ya biyo ka. In ma bai same ka ba, kai kana jin cewa you are powerful, to za a wayi gari lokacin da baka nan, zurriyarka suna nan sun zama raunana, ka fuskanta ko? To evil abin da mummunan abin da mutum ya shuka sai izo ina kurkusa ya'yansa. Saboda haka ya kamata a dinga mutunta ɗan ƙasa, kuma ya kamata duk wanda izo i karya doka da oda, kowaye, doka da oda ta fita
Ina ganin barista- Ina ganin ina ganin barista, an Allah da shirin ɗaurin ɓoye zai dan bibi wannan kesin, duk da yana gaban kotu, amma za mu riƙa kawo yadda abin ya faru, tunda ba ra'ayin mu za mu faɗa ba, za mu ba da labari akan abin da ake cewa court proceeding, me ya faru. An ce alƙalin da ya yi shari'ar a nan jihar Kano ya yi ƙoƙari, amma daga baya an ɗauke shari'ar dan karye wani abu, an tura ta gaba. In Allah da za mu bibiya mu ga yadda abin zai kasance, in Allah ya yarda.
Allah yadda.
Honorable, baran dawo gare ka, bari in je ga Kwamar Bello Basi Fagge. Shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu akan bashi da za a ciyo ga hukumar nan ta da ake ce mata Bureau for Public Enterprises, hukumar da take cefanar da kadarorin gwamnati. Za a bata kuɗi dala miliyan 509. Na ga ka bi labarin, Honorable, wannan kuɗin na me haka?
To, kamar da yadda kullum za mu yi ƙasar mu addu'a, ba mu da wata ƙasa da wuce Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita Bureau for Public Enterprises, abinda aka kafa ta da doka ta kafa ta shine duk kamfanonuwan gwamnati wanda za a sai ta sai da su.
No.
Ka gane? Amma ba a kafa ta don a ciwo bashi a bata ba, saboda kaddarorin gwamnati ne, ka gane, kamfanonin gwamnati ne a hannunta wanda aka ce ko ta sayar ko ta commercializing, whatever dai. Abinda na faɗa maka zai haifar wa da ƙasa alheri, ya haifar wa da ƙasa arziki. Kuma na faɗa maka tsari ne dama wanda aka kafa shi, ka gane, a bisa tsari na Bankin Duniya da lamuni, ko ba gane ba? An kafa shi ne a tsari na wannan neoliberal economic policies din. To abin da zai baka mamaki ya ɗaura kai, wannan bashi da za a ciwo, za ta ciwo bashi ne wai ta raya kamfanonuwan da suke ba mu wuta, su ne discos. Za a ba su waɗannan kuɗaɗe, ko ba gane ba?
Ita BPE ɗin?
Ita BP ɗin, dalilin ciwo bashin kenan.
Ita hukumar da take siyar da kadarorin gwamnati.
Kadarori. Wannan kamfanoni na discos, ko ba gane?
Amma me ya haɗa ta da discos za ta raya su?
To ita To ai shine abin da zai daure maka kai.
Kamfanin wuta.
Ƙasa ce na faɗa maka, kullum ina faɗa maka, the more you see, the less you understand.
Kin siyar da kamfani, zaki ciyo bashi?
The more you see, the less you understand, the more confused you become.
Wai tambayar da zan yi.
To bashi kuma Yawwa.
Kin siyar da kamfanin wuta. Za kuma ki ciyo bashi a kuɗin na 'yan Najeriya.
Yawwa.
Za ki raya kamfanin.
Yawwa, zaki ciwo abin nan. Kuma wannan bashi da za a ciwo, ka gane, ita gwamnatin Najeriya ita za ta biya basu sukan nan. Ni da kai da 'ya'yana da jikokina da tattaɓa kunni na wanda ba su zo duniya ba ma, nan da shekara 100 wannan bashin yana jiran su.
Dala miliyan 500.
Ka gane? Wannan kamfanonuwa kuma na faɗa maka an riga an sai da su. Yanzu na faɗa maka sun ci riba kan riba, sun ci riba kan riba, sun Ci riba kan riba, ka gane? Su waɗannan discos ɗin kuma in ka duba, na faɗa maka, tun da aka sai da su duk ƙasar nan ba distribution company da ya sai transformer guda ɗaya.
Wai mai sauraron da su ai discos ne?
Su ne kamar yanzu a ce KEDCO a Kaduna, Just Distribution.
Masu zuwa dai karɓar kuɗin wuta.
Yawa, ina faɗa maka yadda aka su 11 ne. Ka gane? Wanda na faɗa maka waɗansu kwanaki suka gaza, aka karɓa su ko shida ko su bakwai ne ko su biyar, aka ƙara sayarwa da waɗansu kamfanoni wanda suka ce za su iya tafi da waɗannan distribution ɗin. Kuma na faɗa maka su ne ya kamata, banda transformer da maintenance da everything, su ne ya kamata duk sabuwar unguwa da sabon gari su saka 11 kVA line. Ina faɗa maka babu kamfani guda ɗaya har yanzu da nake maka zancen nan, tun 2014 da aka sai da kamfanin nan zuwa yau Mozambique, duk unguwanni na maka jama'u, kaga dai gari irin Kano da tumbatsasa da arzikinsa, ba inda zaka je ka ga inda wannan kamfani na faɗa maka suka saka transformer guda ɗaya sabuwa. Ko ka je Kaduna ka ga inda suka saka, ko ka je Zamfara ka je ka ga inda suka saka. In ka ga transformer, to ko gwamnatin jiha ce ta saka, ko dan majalisa, ko sanata irin constituency project ɗinsa, ko kuma yan unguwa unguwa suka yi kuɗi kuɗi suka saya, ka gane? Sannan ina faɗa maka ko lalacewa da ta yi, ka gane, in cable aka ɗauke, in transformer oil ce ta yi, in whatever, ku ne za ku haɗa kuɗi ku gyara kayan ku, babu ruwansu. In shekara za ku sai dai ku gyara. Amma wai yanzu ga za a ciwo musu bashi, wai a tallafe su financially, kuma wai a tallafe su technically. To technically in ka ce a'a, shikenan, abin da yake nufi ba su da ma'aikata kenan. Misali masana, za a je a ɗauko masanan ne daga waje, ko ba gane ba, ko kuma a'a, wanda suke da shi ne ita gwamnati ta ciwo musu bashi, za a yi training ɗinsu. Waɗannan kuma kuɗaɗe za a ba su, me za su yi da su? Tunda dai kuɗi ne yanzu an ninka kuɗin wutan nan so uku, ka gane? Kamar yanzu yadda nake jin labari, misali yau abin da Freedom take biyan kuɗin wuta miliyan 1 da wani abu, yau an kawo mata bill na miliyan 7. Daga wannan canji tana biyan 1 point something million, Freedom Radio an kawo mata 7 million. Ina za ta iya biyan wannan kuɗin wuta? Ina za ta same su? Ina tallan? Ina business ɗin? Baki ɗaya an rusa shi. Amma ga waɗansu kamfani na individual, kamfani ne fa masu zaman kansu na waɗansu tsiraru wanda na faɗa maka ba su cikin hannuna ba, amma wai ita gwamnati ce za ta ciwo musu wannan bashi, ka gane, ta ba su wannan bashi.
Na ga wani kuɗi dala miliyan 500 da shi ma majalisa ta sa hannu na mita da za a sa, shine wancan kuɗin ko daban-daban?
To, ai shi ne nake Ba na mita Wannan ba na mita ba ne. Wannan na faɗa maka kuɗi ne da za a taimaka musu da shi, na faɗa maka su samu financial stability, wai Su nutsu, ka gane, su ji daɗin su, sannan kuma su a ɓangaren technical.
su daidai su nutsu. To shi wancan bashi, shi wancan kuɗin na daban ne na siyan mita da na ga shi ma ran Laraba an sa hali.
Ai, na Na daban ne, ka gane?
Dala miliyan 500 za a sayi mita a rarraba a Najeriya.
To su Shi ne nake faɗa maka, shi ma kamfani ne, ko ba gane ba, masu zaman kansu, ka gane? Wannan MAP a meter asset providers, su ma kamfanonuwa ne daban. Na faɗa maka lokacin minista da ya tafi, lokacin Buhari, shi ya waɗannan kamfanonuwa wanda a cikin yarjejeniya ta sayan musu da waɗannan kamfanonuwa, su ya kamata su kawo mita su ba ɗanan Najeriya, su waɗannan distribution companies.
Tun san da aka sai da su akwai yarjejeniya za su sayi mita su bayar.
Za su sayi mita su bayar.
To yanzu ajiye yarjejeniya aka yi?
Yau sai aka yi saboda gata. Na faɗa maka, ka san muna, na faɗa maka, running din abinda muke ce oligopolistic monopolistic economy ne. Baki ɗaya tattalin arzikin yanzu ƙasar ka baki ɗaya baka ɗanɗana komi. Waɗannan na faɗa maka tsiraru, na faɗa maka, da kuma su masu madafun iko, su suke kara kaina akan arzikin ƙasar da duke ƙasar da bayan ɗan ƙasar. Yanzu na faɗa maka baki ɗaya in ka duba da ni da kai da taɓa kunnen mu mun zama bayi. Kamar yanzu magana da barista yake kenan akan wannan kwara, in ka duba tattalin arzikin baki ɗaya ya koma hannunsu. Yanzu na faɗa maka kwara ne fa rana aka bashi kwangila ta 16 trillion high tech.
Tiriliyan 16.
16.
A Najeriya.
A Najeriya.
Tiriliyan goma Me zai yi?
Kwanan nan, eh. Sannan Shine wannan Lagos menene? Yanzu
Babu kamfani a Najeriya da zai yi.
To yanzu Chinese guda ɗaya shi aka ba kilomita 37 a biliyan 230 a Kano wannan satin. Dan China shi aka ba kamfani kilomita 37 kacal, sai ka ce shi ma da zinari da lu'ulu zai gina titi. 37 kilomita a 230 billion. Ka gane, wanda Abacha ya ba da ita baki ɗaya aikin a naira miliyan 80 Abacha ya ba da shi.
Aikin federal ne ko?
Aikin federal ne, aikin federal ne. Bypass yanzu an ba da shi this week 230 billion. Yadda nake faɗa maka yadda muke
To ai kuma kamar ma na ga murna murna ma suke, aikin ya dawo za a ci gaba.
Ai na faɗa maka murna, na faɗa maka yau na farko, ka gane, an jefa ka a ƙangin talauci, an jefa ka a ƙangin bauta, kuma naira ɗaya ba za ta zauna a ƙasar ka ba, an kwashe. Kuma na faɗa maka duk akwai kamfanonuwa a Kano wanda za su yi maka wannan aikin. Na faɗa maka wannan aiki ne da na faɗa maka yau kilomita 37 ne. Akwai wanda yau in ka bashi a duniya yau ka bashi naira biliyan 30 zai maka wannan aikin. Naira biliyan 30, kuma aiki da zai shekara 50. Wallahi akwai wanda zaka bashi a Kano zai maka wannan aiki. Ya 50 years, na faɗa maka, ya ba da garanti a 30 billion naira. Amma saboda the more you see the less you understand, an kai shi 230 billion. Irin bala'in na faɗa maka da muke ciki kenan. Saboda haka zaka ga yanzu duk inda ka zauna da bala'i da musifar da muke ciki kenan. Shi yasa na faɗa maka muka shiga wannan kangin bauta, saboda baki ɗaya arzikin yana hannun wannan ƙwarorin. In ka duba yanzu gadojin nan da ake a Kano, baki ɗaya 'yan China aka ba CGC da Tech, ka gane? Muna da kamfani da very intelligent engineers masu basira za su iya yi, ka gane? Su a Reka, yanzu gwamnatin Kano ta farfaro da Reka, ka gane? Duk wanda zai zo Kano ya zama da joint venture akai, ka gane? Ga su saramun sun an tura su karatun engineers din ne, civil ne, Ne, duk wani engineering da wani ilimi muna da wanda za su yi.
Ana zargin kamfanonin gida ba su da ƙwarewa, shi yasa ake samun yawan rushewar gine-gine a Lagos, ga Kano ma ko kwanan nan ma gida ya rushe.
Macuta ne a Kano, ka taba ganin gini ya rushe?
Gashi kwanaki an yi a nan Kuntau.
Duk wannan zance kake na
An mutane wajen uku sun mutu.
Ba ai ba kamfani ka ba, ba construction ina faɗa maka kana da duk yawa duk kana da wannan.
Ai ba construction Kuma babu professional touches.
Yanzu na faɗa maka a rashin abin yi da talauci da ake fama da shi a Kano, muna da cikakken kamfani da faɗa maka reka ɗin nan da ko kai abin da ake cewa JVC, Joint Venture Company, ka ce duk wani aiki sai an abin nan. Yanzu aikin railway da aka yi a Kano, aikin pipe da aka yi, aikin gadojin nan, yanzu wannan aikin titi, ka gane? Yanzu a ce wani part of arzikin ya zauna a Kano, misali mutum dubu nawa ne yan Kano za su amfana? Duk wannan da kake ganin su fa yan China din da duk yan kurkuku ne, duk yan na rantse maka da Allah prisoners ne, ka gane?
Honorable, a ce yan
Su in ka shiga prison ɗinsu ana karatu, duk ba engineers ba ne kawai.
A to ka ce ana karatu, sun yi karatu.
Ina faɗa maka bai ake cewa technical education. Ai shi sa muke so ilimin mu ya zama skill based education, ka gane? To saboda haka wannan na faɗa maka BPE din shi ne ta tafi ta ciwo wannan bashi, ka gane? Shi ma na faɗa maka ai the more you see the less you understand, ja ya faɗo ja ya ɗauka, ka gane? Ai musu wannan gatan, a zauna a tebur, na faɗa maka a raba waɗannan kuɗi, ka gane? Kowa ya zura wannan daloli aljihunsa, ka gane? Ya ƙara fita da su waje.
To bara mu ji kwamar a gurguje yan mintuna kaɗan kaɗan. Me zaka ce kan wannan bashi da aka ciwo ita wannan hukuma dala miliyan 509?
A to Muzammil, ka ce 'yan mintuna kaɗan kuma magana tana da faɗi sosai. Amma bari in yi ƙoƙari in gana takaita. Wato lamarin wutar lantarki a Najeriya, idan ka haɗa hancinsa da matsalar da ta shafi man fetur, zaka ga suna tafiya ne a layi guda ɗaya. Kusan zarge-zarge na satar dukiyar al'umma yayi yawa a ciki. Ina tabbatar maka Muzammil, kuɗin da aka kashe a raya wutar lantarki a Najeriya daga shekara ta 1999 kawo yanzu, idan Afirka za a ba wutar lantarki ta awa 24, wannan kuɗin za su samar da shi.
Kullum.
Ina tabbatar maka.
Gaskiya ne.
Ai akwai ƙasashen da idan ka yanzu ina maka magana, South Africa kawai tana generating megawatt 58,000, Muzammil. Ka je ka bincika nawa ta kashe gaba ki ɗaya. Duk ƙasashen nan ai mun yi maganar matsalar da ta shafi wutar lantarki a teburin nan. A yau fa maganar da ake, duk kuɗin nan da ake dannawa a Najeriya, duk Afirka mun fi kowa matsalar wutar lantarki. Duk wannan kuɗin da ake sakawa, ai kai ba sai an gaya ma sata sacewa ake.
A duniya kuma mu ne na biyu.
A duniya mu ne na uku.
Matsalar wutar lantarki.
Ka gane ko?
Na biyu.
Daga Papua Guinea sai Mali sai wannan kaga wannan ƙasar wannan Yemen, ka gane ko?
Haiti ce.
Su kuma dalili ai ba masu da power plant din ma da na
Yemen kai, sorry.
Kuma yaƙi ake.
bincika, ka gane, yaƙi ake da sauransu. Amma in ka cire waɗannan ƙasashen guda biyu, duk duniya mu ne kaɗai ake ɗauke mana wutar lantarki sau 394 a wata guda ɗaya, wanda shi karan kansa wannan rahoton ƙarya ne. Ana ɗauke wutar lantarki a annually, a shekara Muzammil, ana ɗauke wuta ya fi sau 2,000, saboda babu inda ake haka kawai saboda wulakanci a kashe wuta a ɗauke a kawo. Babu ƙololuwar rashin mutunci irin wannan, kuma shugabanninmu suna gani, kuma ana danna kuɗin nan, kuma ana zuwa ana karɓar kuɗaɗen mutane, Muzammil. Saboda haka matsalar wutar lantarki, ba za a taɓa samun wutar lantarki da ingantaccen man fetur a Najeriya ba sai ran da aka samu shugabanci na gari wanda zai tsaya ya aikin shugabanci, Muzammil. Amma matuƙar kaga ba a gyara waɗannan abubuwan ba, to babu shugabanci.
To ai kana wannan maganan ma na ga wannan satin ma shi shugaban kasa ya sa hannu za a biya wasu basussuka a harkar wuta wajen tiriliyan 3.3.
Za a ba wa disco. To kaga wannan magana kamata yayi mata Gencos kai
Gencos ne.
Gencos, eh.
generating body, kaga kamata yayi mata fiɗa Sarkin Fawa a
Da masu yau da masu ba da kasuwai.
Eh.
sati mai zuwa, Muzammil, bari in baka wani.
Tiriliyan 3 fa za a ba kamfanin wuta a Najeriya.
Yes, shi ne ai, ka gane ko? To gwanda su ma wani lokacin za a iya cewa sun kan iya generating din, tunda a yanka kwanakin baya ai suna iya generating wajen 7000.
A bai taɓa kaiwa ba.
A kwanaki ya kai 7000 a lokacin Buhari ya kai.
Bai taɓa. Ai kullum ba ni so mai argument, ba taɓa yi ba a Najeriya. Tun
To ya
Dubu
da Allah ya kafa Najeriya
dai
bakwai ɗin?
ba taɓa yi ba. Generation ɗinmu bai taɓa wuce 4000 megawatts ba. Bai taɓa ba.
Tun daga baya har yanzu?
Tun daga baya har yau.
a
Wutar?
Duk zance ne on paper ne.
South Africa tana da dubu hamsin da takwas.
A'a, ai ka gane, ai muka gane wani abu, honorable, ba mu da abin da ya wuce paper.
On paper ne.
Paper ita muke bibiya.
A'a, no, ai a'a, ai in ka je sai kuma
Ka gane ko?
Kai kana faɗa abin da yake a rubuce,
Zahirin tunda ba mu je ba. Yawwa.
ina fa a'a sai ka ta practical ai, ka
shi yana magana abin da ya gani a ƙasa.
A'a, ai practically ai babu, ai mun san babu.
gane? A'a, a'a 7 4
Mai sauraro ya san babu, ka sani na sani babu.
Honorable, mako mai kama duk kwa gaya mana.
Ka gane ko?
Kwamar mako mai kama.
Mai sauraro ya san babu ita, su kansu sun san babu. Ka gane ko? Saboda haka muna karanta ma abin da suka faɗa din. Ai in ka lura a lokacin ana magana Gencos tana magana tana iya generating 7000, hatta ana magana ya iya kaiwa ma 10,000, ka gane ko?
Eh, na gane. Allah ya kyauta, baran je barista ya ce wani abu.
Ka gane?
Mako mai kama za mu shiga matsalar wuta. Da wannan kuɗi tiriliyan 3 da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu za a ba kamfanonin wuta. Na menene? Ina wutar?
Ga kuma ga kuma ga kuma ƙarin kuɗin wuta da aka yi.
Ya bayanan suke? Ga ƙaro an ɗan dakatar da shi temporary ko?
A ba kana nan an yi reflecting.
A an ce an dakatar da shi.
A gashi na faɗa maka yanzu, na faɗa maka reflect ba a Freedom Radio yanzu.
Gashi ya yi reflecting a bilin Freedom da Dala.
A to za mu gani dai barista, me zaka ce kan wannan basussuka?
Ga wannan ga
To
A
kamfanonuwa duk sun
ni
gurguje.
hau ai ba janye ta ba.
ni ni abin da zan ce, wannan sahalewa shugaban ƙasa da aka yi ciwo bashi, kuma ga abin da za a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
No. Dala miliyan 509.
Eh, to kaga wannan dala miliyan 109, ka gane?
Miliyan 509.
To ai kaɗan ne.
A abin da aka sa halimar E, abin da aka sa hale ban da wannan, ka fuskanta ko, an ƙara sa hale masa a ciyo bashin dala biliyan 7 da miliyan 444 da 508.
Tunda bai fi biliyan 500 ba.
Sannan an ƙara sahale masa duk wannan sahalewa ai a kunshe suke, ai wannan ne ake kururuta shi, amma a ƙunshi ɗaya aka yi wannan. Kaga miliyan 500 ɗin ai kankani ne.
A cikin biliyan 7 ɗin.
A cikin Ka gane, a cikin biliyan
A nan za a tsamo ta.
Amma kuɗin jimilla dala biliyan 7 ne.
Dala biliyan 7 da miliyan ɗari
A ciki kuma za a cire dala miliyan ɗari biyar na siyan mita.
Ba BPE dai.
Ka gane ko, abinda aka sa hale a ci bashi shine dala biliyan 7 da miliyan 444 da ɗari biyar, ka gane ko, da takwas. To wannan shine bashin, wato illar da aka yi wa ɗan Najeriya shi zan ƙara faɗa, da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu da za a haifa. Wallahi shugabanninmu sun sai da gobansu, jibinsu, gatansu, har illa masha Allahu. Ba a san ranar da za a fita daga cikin wannan abun ba, saboda yanzu fa mun kai kadamin da Najeriya, kafin wannan gwamnatin ma ta Tinubu ta shigo, kafin a ci wannan bashin, duk abin da Najeriya ta samu a duniya, duk abin da Najeriya ta samu a duniya za a kasa shi gida 100, a ɗauki 97 a miƙa wa turawan da suke da bankin World Bank da IMF kuɗin ruwa.
Barista, wai
3 cikin 100 shine. To yanzu wannan abin da aka ƙara ci, za a dawo komai sai dai mu miƙa musu. Za mu zamanto ba mu da komai.
Wai shi Barista.
To shi isa zaka ga duk waɗannan tsare-tsaren na a matsi talaka, a matse ka daga jikinka, haraje-haraje marasa hankali. Ka fuskanta ko, waɗannan mutanen da suka ƙaƙaba mana waɗannan abubuwan su dinga ƙaƙaba mana sharaɗi: ku lalata iliminku, ku lalata lafiyarku, ku lalata harkar aurenku, ku lalata komai. Ka gane ko, mun samu mutanen da su ba ruwansu da matsala al'umma.
Wai barista, shi ma Tinubun ya ɗora da ciwo bashi?
Gashi nan.
Allah ya kyauta. Allah ya kai mu mako mai kama.
Wannan bashin da aka ci tun Disamba aka sahale, yanzu kuɗin zai fara sauka. Amma tun Disamba ta shekara da ta wuce aka ci, kuma wannan gwamnatin ce.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta. Mako mai kama za mu ji shin wannan kuɗi naira tiriliyan 3, tiriliyan 3 da shugaban ƙasa ya sa hannu a bawa kamfanonin wuta na menene? Ina wutar, akwai ta ko babu? Za mu ji mako mai kama. Honorable, Allah ya kai mu mako mai kama.
Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya cece mu, Allah ya cece mu, Allah ya cece mu.
Kamar Bello Bas.
To Haji Muzammil, sai da safe.
Barista.
Allah ya sauƙaƙa mana.
Amin saboda ma'aiki. Mai sauraro.
Allah a ji tausayin talaka.
Mai sauraro, yadda ta kasance kenan, akwai Awwalu dan aljanna da ya rako Honorable Amanullah, sai kuma Malam Abdullahi Kura da ya rako barista, sai kuma Garba da har yanzu kwamar bai kama da shi ba.
Da ya gudu da tsiranka.
Yana gurin ka. To Abba Haruna Idris yake tace sautu domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa Allah ya kama na sauƙi. Amin summa amin.